اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة
‘Yan musulmi, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwarmu a markazu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Juma'a 20 da Juma'a 4 ga wata na Juma'a Thaniya, hijira shekara 1438, wanda ya dace da 3 ga wata na uku shekara 2017. A sati da ya gabata dai muna cikin tafsirin Suratul Araf. Cikin Suratul Araf mun zo muna cikin aya ta 54, mun fara lokaci yayi. Kinan sha Allah Azrama Muhammad sai ka fara da harkon aya ta 54 ta wannan sura, inna rabbakumullahu.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله. Nan ta shigo bayan sati da ya gabata muna cikin bayanin wannan aya, mun ɗauko mas'ala ta aƙida ta tauhidi, mun yi bayanin mas'ala da ake magana kanta, mas'alar Allahu fi sama ko fawqa al'arsh. Mun yi bayani aqida Imam Malik rahimahullah. Aqida Imam Malik Allahu fi sama'i ne, Allah na sama. Bayani da muka yi kullum mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala laysa kamithlihi shay huwa samiul basir. Duk abin da aka ce maka na Allah kaka sawara a kanka irin naka ne ko na wani. Komi na Allah daban ne na komi. Allah na sama da komi. A bayani da muke sati da gabata, ruwaya wannan baiwar Allah, akwai ruwa cikin Sahih Muslim, cikin Sahih Muslim akwai ruwaya wadda Imam Muslim ya ruwato ta ɗaya cikin sahabbai, ina ga Mu'awiya bin Hakam Asulami. Mu'awiya bin Hakam Asulami, za mu abin a taƙaice, ya zo daga garinsu, daga ƙauyensu, ya zo Madina wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ya Rasulallah, ni dai harkon rabuwa da jahiliya ne. Ya ambato irin abin da ake a garinsu na zuwa wajen bokaye ko in ce 'yan duba. Ya ambato mas'ala ta canhi, ya ambato mas'ala ta 'yan bugu ƙasa. Duka dai wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai maganar dabarin da nisantar waɗannan ababe, da maganar ƙasa cewa an samu cikin annabawa, daga cikin annabawan Allah na yin haka. Wannan neman katari ne wanda ya dace da shi, shine neman mana kamar neman katari ne. Ƙarƙashin wannan Imam Muslim, Imam Nawawi cikin Sahih Muslim ya yi magana kan wannan hadisi da ma'anar wannan hadisi cewa mas'alar annabi ya ce annabi cikin annabawan Allah, Allah subhanahu wataala iya sanar da annabawa gaibu ta hanyar da ya so. Wancan annabi da yake yi hanya ce da Allah ke bashi labarin gaibu. Amma ce a wannan al'umma abu ne sananne, ya kama magana ta Qadi Iyad cewa abu ne a wannan al'umma, ijma'in al'umma ne a yau ba wanda musulmin da zai zo ya buga ƙasa ya neman ba da labarin gaibu ci halaka ne, haramu ne ittifaqin wannan al'umma. Na maka wani kama ka wannan ruwa ya shubha maganar duba ya ce ta tabbata haramu ne. Kuma da a wasannin gaibu cikin littafin magabata kan cikin su Mukhtasar Ali, cikin su Aishifa an yi bayani da a wasannin gaibu kafurci ne. Da haka bai dacewa mai duba ya sallah balle ka bishi. Bayan haka Mu'awiya bin Hakam Sulami ya ba manzala wani labarin, sai yake cewa ga abin da kashi ba, ba abin da kashi ba. Yace ina da baiwa tana min kiwo cikin Jawaniya, ɓangaren Uhud ne, mace daga arewacin Madina wajen Uhud ne inda ake mai kiwon dabbobin shi. Yace wannan baiwar Allah sai ta yi sakaki kelkeci ya cinye min dabba guda. Yace ina haushi kamar da kowa ke hushi, da na zo sai na cire ta da biyar na mare ta. To wannan abu da ma manzan Allah labarin wannan mari da na mata kware, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama min laihina. Amma kun san da cewa a musulunci mari haramu ne, ko daga matarka ko ɗanka. Allah ya ba huska wata daraja ‘yan uwa. Huska tana da daraja a wajen Allah, ko ɗanka ko matarka ko za ka yi bugu, huska haramu ne ka buge ta. Mana a yau ita ce mahi sauƙin bugu. Yanzu ka ce ka cire shi da biyar, ka cire ta da biyar, to haramu ne. An ce cikin haƙƙi namiji da yake kan mace baka haƙƙin marinta. Inda gaban shari'a kai tabbata kana marinta, to lahin da ana iya raba ku da ita. Baka haƙƙin marinta. Ɗanka na cikinka, kai manzo Allah cewa in qatala ahadukum faltaqil wajha, ko ya zaka wada ko zaka wada kai musulmi, ko za ku hada da wani ce kai kiyaye huska ko hada ce.
Kenan huska tana daraja. Wannan ruwa da Imam Muslim ya rutu, sai manzo Allah ya girma ya ce to he na ga me zan yi in wuta daga wannan hushi da hushin Allah lahi da na yi. He daga kun abin da ya kamata in yantar da wannan baiwa. Sai manzo Allah ya ce to amma yanzu kayan ka yantar da ita dan ka kara maka hure yawa, kawo ta a binciki imaninta. Da ta zo tambaya da manzo Allah ya mata kurum, ta mata aina Allah kurum, ce aina Allah, ta ce fi sama. Ya ce mana ana ta anta rasulullah, ya ce aitikaha fa innaha mu'mina. Manzo Allah ya ce mata aina Allah yake, ta ce iya sama. Ni waye? Ta kai manzo Allah ne. Ya ce ka ‘yantar da ita, mummuna ce mai imani. Shi ne kamar Albani ke cewa kaga wannan amsa wadda wata baƙauya jahila ta ba da amsa masama a yau malami na addini har malamin jami'a ga iya bakan shi wahala wajen Allah wa iya ko'ina. Ɗan uwa, wannan ce ita ce aqida ta makaranta sati da ya gabata, ita ce aqida salafus salih duka na ƙwarai, da Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi, Ahmad bin Hanbal. Ɗan wannan kusa mai risala, risala ta Ibn Abi Zaid, mai risala babu farkon aqida farkawa yan uwa, he da ya kawo aqida ta salafus salih da farko, wanda yau mutane suna kan risala amma aqida ta ash'ariyya ce, sun saba aqida mai risala. Ka karanti risala, yayi magana a nasar risala cewa wa annahu fawqa arshihi al-majid, fawqa arshihi al-majid bi dhatihi wa fi kulli makan bi ilmihi. Yace Allah subhanahu wata'ala yana saman al'arshi mai girma da zatin shi, amma iya da ilimin ko'ina. Wannan mas'ala ka koma Alfawakih Dawani, yan wani ka ana awo domin me kana maganar risala, saboda ayo akwai malaman yan baran da masu ci da addini sai su ce maka an Malikawa ne, wallahi bai cikin malikiya, kuma ya saba littafin na malikiya. Wannan littafin risala ne wanda ake karanta a dukkan makarantunmu. Sai mai Alfawakih Dawani ya kama ganganun yan hira yan magana, a amma Allah ya jiha a ce iya sama za ƙarshe a nan ya kama magana, ya ce wannan magana fa ta cewa Allah na sama magana ce ta al'umman harko na ƙwarai, ba ra'ayin wani ba ne ba. Ta da haka abin da ke lafiya ga mai imani kurin ka mai kauya ka huta kurin da wahala. Dan wannan shine masalar da muka ambata kenan, abin da ke aqida Ahlus sunna wal jamaa, Allah na sama da komi. To wannan magana yan uwa cewa ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal ard fi sittati ayyam. Allah shine ya halicci samai da kasai a cikin kwana shidda. Thumma stawa ala al'arsh, magana kenan, sai daidaita akan al'arsh. Malamai na cewa me ya kawo Allah ya magana halittun samai da kasai ya kawo magana al'arsh? Wa domin al'arsh ita ce mahi girman halittar Allah subhanahu wata'ala. Cikin wata ruwaya wadda Albani cikin sila sai yana Albani ya kawo ta, manzala iya cewa masamawatu saba fil kursi illa ka halqatin mulqatin bi ardin fala wa fadlu arsh ala al kursi ka fadl tilka al falata ala tilka al halqa. Ruwaya ta inganta ne, annabi ya sifanta mana girma al arsh, ya ce sammai da ake magana, sammai bakwai da ƙasai bakwai, duka girmansu yawansu, ya ce idan da za a ɗauko sama bakwai ƙasa bakwai, ku ji abin da kyau, ku ji abin da kyau, a ɗauko sama bakwai ƙasa bakwai, ya ce a ɗora kan alkursiyu, matsayin duk yawansu kamar ka ɗora zobe, ka jefa zobe cikin sahara, yadda za su ɓace gaba ɗaya. Sama bakwai da ƙasa bakwai kan kursiyu, kaman ka ɗora zobe a sahara yanzu zai ɓace, haka za su ɓace cikin kursiyu. Ya ce ita kuma kursiyin wa, ita kuma kursiyin ya ce idan aka ɗauko kursiyu aka ɗora a kan al'arshi, ya ce ita ma ƙanantarta kamar yadda aka sa sama bakwai ƙasa bakwai kan kursiyu suka ɓace kamar zobe, ita ma kursiyin kamar zobe ce kan al'arshi. Yan wa abin yana da girman gaske. Illa kurin imani da Allah subhanahu wataala, ka san girman Allah. In irin wannan wurare cikin Qur'ani ya cikin sunnar Allah iyaka mana halittu yayi kaza yayi kaza dan ka san girman mai wani halittun. Sai ka ce baka iya sanin Allah, amma kana sanin girman Allah ta hanyar halittun Allah.
Yan cikin wata ruwa da Abu Dawud ya rubuto cewa Jabir ke bada labarin cewa manzon sallallahu alaihi wasallam ke cewa udhina li an uhaddisa ala malakin min malaikatillah min hamalatil arsh. Yace inna ma baina shahamat udhinihi ila atiqihi masiratu 700 am. Ku je uwa wai an labarin gobe kiyama za a zo mala'iku ta kusa ɗaukar al'arshin Allah ko? To annabi ke cewa a wannan ruwa ta Abu Dawud, kuma ruwa ta inganta ta tabbata, manzo Allah ke ce masa habbai uzina li, an ban uzini yau, uzini daga Allah subhanahu wataala. Yace Allah ya ban uzini in ba ku labari, in ba ku labarin wani mala'ika ɗaya cikin mala'iku masu ɗaukar al'arshin Allah. Yace zai ga maka ba girman shi gaba ɗaya ba, a gaya maka wani abu ɗan girman ka san girman abin da yawa ne. Ya ce an ban in gaya muku abin da yake tsakanin kunnen shi, fatar kunnen shi, wannan hata mai ɗan yawo ta kunne, wannan fata kunne da zuwa ka haɗa shi kilo nawa, metar nawa, ta tahiyar shekara 700. Ba wai magana ba metar ko kilo, a kuɗin tsakanin kunnen shi da ka haɗa tahiyar shekara 700. Yawan ka sawar abin girman abin ya wuce hankalinka. In wajen haka Allah da halittu masu girman gaske, yana da halittu masu girma, ya shinwo da ƙasai da samai haka. ‘Yan uwa, wannan shine hanyoyi da mutum zai san girman Allah subhanahu wata'ala ta hanyar halittun shi. Ya ce yukushin lailan nahar, bayan cewa inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyam. Allah shine ya halicci samai da ƙasa a cikin kwana shidda, thumma stawa ala al'arsh, kuma ya daidaita akan al'arshi. Yughshi laylan nahar yatlubu hasithan, dare na lulluɓe rana, ma'ana ana cikin haske he gudu shi da zina da awa ɗaya baya muna kallon rana matsina take babu ita. Shi ne ke cewa nuri ke cewa wa ayatu lahumul laylu nasalukhu minhu nahara.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Yace wa ayatu lahum, wata aya ta Allah ga mutane, al-lailu nasluhu minhu an-nahar fa idha hum muzlimun. Ga dare ga rana, ana cikin rana sai a janye wannan haske, he ka ganku cikin duhu. Ana cikin haske, he ka tambaya a ina butan yake, a ina ake taɓa, waye mai wani aikin Allah? Ya ce fa'idahun musulmun, he ga sana a cikin duhu. Ya ce wa shamsu tajari li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz alim. Wannan rana Allah ce tana tahiya dan awaninku zuwa wata matabbata lokaci da ya da Allah mata. Kuma wannan yan wata tahiyar rana ce zalika taqdirul aziz alim. Wannan wani mizir ne, wani lissahi ne daga wanda yake mabuwayi masani. Shi ya tsara tahiyar wannan al'amari, rana da wata kowane na tahiya cikin tsari. Ne ba mai sanin wannan tsari he wanda ilimin alafiziya, ilimin kimiyya, yadda ka san tsarin tahiyar wannan abin, yadda babu duk iyakan lissahi, kaɗan canji kaɗan na kuskure babu. Shabaku misalin da suke yi na cewa tsarin Allah, wanda koma marasa imani da Allah suna cewa lalle wannan halittu wani gwani ne ƙwararre ya yi, wanda kuma baya kuskure cikin tsarin shi. Ma ba su ce Allah ne, Musa Allah ne. Tsari ne suka ce na wani gwani wanda shi farko ya kayan shi, Kuma har yau ina kontrolan kayan shi, kuma babu kuskure a kai. Taqdirul aziz al alim. Wannan yake cewa wal qamara qaddarnahu manazil hatta aada kal urjun al qadim. Yace shi kuma wata, Allah ce mun mai wurare masabkayya da yake bi. Shi wata kaman zaman aka ce a zamanin yanzu da aka kamata tauraron adam, zaman tauraron ɗan adam ne, satellite akan ƙasa. Shi mu yake zagayawa. Alaƙar wata da rana mu muke aka tsara mana inda yake bi, mu gan shi ƙarami, iya ƙarami ya zama babba ya rage don lissahi musan kwanakin wata. Allah ce ya mai manazil ta iya babba hatta ada kal urjun al qadim, ya koma kaman busheshen tsirke dabino, ya kudan ƙarami kuma ya koma babba. Wannan haka Allah ya tsara. Dan haka yake cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa la laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Dan haka rana da wata, da muna cikin jahiliya ce ai rana ta kama wata. A'a, Allah ce bai yiwuwa rana a inda take ta gamu da wata ko watan ya gamu da rana. Ce wa kullum fi falakin yasbahun, kowanne iya cikin falakin shi, kowanne Allah mai orbit, orbit kina inda yake tafi ba gama dan wani, kowanne ta shirban, kowanne ta shirban. Sai wani Allah yake girma kanshi, tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل الشمس فيه وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
وجعل فيها سراجا.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Hasbuka. A wannan wuri Allah subhanahu wata'ala yana girma kanshi. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja, ya girmama, ya ɗaukaka wanda ya sanya hutulu a sama. Ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira, ya sanya hutula mai haske rana, aka sa muku wata shi ma mai haske. Ta huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah dai shine sanya dare da rana suke maye juna, yughshil layla nahar. Haka Allah ya tsara, ana cikin haske ga ganga cikin duhu, ana cikin duhu ga ganga cikin haske. Wannan tsari ne na Allah subhanahu wataala. Zalika taqdirul aziz al alim. Yan wadun wannan menene ake jawo hankalinmu mu san girman Allah subhanahu wataala, wanda ga mai hankali yan uwa an karɓi wannan lamarin lazim mu girma Allah. Wanda ya san wannan abin cewa ba Allah, wannan kurin halittun Allah ne, a barka kurin akan diba wannan kada ya sheka aiki. To wannan Allah shi halicci wannan ababe. Yace yughshil layla nahar yatlubu hasithan, dare na bin, ma'ana rana na lulluɓe dare, kai dare na lulluɓe rana. Yace wa shamsa wal qamara wan nujum musakharatun bi amri, da rana da wata da turmamu, duk wa'annan Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙe mana su, ya ba mu damar cin ribarsu, da umarnin Allah muke cin ribarsu. Yan wani ce a ilimance jahili bai sanin wani abu bayan wa cewa abin da ke tabbas a hakika yaƙini cewa yau kaddara misali inda a ce rana aikin ɗan adam ne, irin da ake kufir wata rana ganyen ɗin ba wuta. Ya ce inda rana za ta yi kufirkin ba segon ba, ba ciyarsa ba, ciyarsa 60 yake yin segon ɗaya, inda za a samu kufirkin rana ciyarsa guda, wannan duniya ba ma iya rayuwa ƙasar segon ɗaya. Duniya ba ta zama, duka zamu lalace, duka wani system kin zai lalace, duk wani system kin duniya zai ɓaci. In a ce misali za a kufir na segon na ciyarsa guda, a ce rana an samu matsala ta an kufir an maido, sai da wasu ba mu, sai da wasu ba mu ba, ba mu iya rayuwa har mu kai an maido wutan maganta, sai da ai wasu. Ba mu san girman Allah. To Allah shine ya sauƙi da wannan ababe, rana da wata da turmamu. ‘Yan wata turmamu wanda ya san irin misali masu shiga cikin teku ko sahara, su suka san irin aikin da suke da rana da turmamu. Lokacin dare in yayi an yi batan kai, ta hanyar turmamu ake gano alama gusum arewa sukurwa. Wannan wanda ya san ilimin turmamu ya san da haka. Duk da muna magana cewa turmamu wannan abu ne gare mu, mu Muke diba amfanin turmamuwa, shi ma wai cikin amfanin wani abu ne kaɗan cikin shiriya, cikin ɗaukar alama, kuma zama ta kuma ado ce ga sama. Cikin turmamu ado ne ga sama. Mu kalla, mu kalli ayoyin Allah, mu girmama Allah subhanahu wataala. Yan wannan muna kallo, ka diba sama, ka diba ayar Allah ta rana da wata da turmamu, sai ka girmama mahalicin wannan abun. Wani sai kullum kullum mai ilimi ko menene ya jahili cewa dan Allah wanda ya karanci ilimin turmamu ya san wata galaxy, wanda bai san mai galaxy ba, in wa galaxy cincirun dan turmamu, miliyar kan turmamu, yau za mu ɗauka magansu ga sunan kullum masu yawan gaske. Wannan ba su kai ba ɗaya cikin dubin abin da ke sama, suna masu yawan gaske. In ana magana galaxy, wata duniya ce ta musamman ta turmamu. An ce wannan wanda muke gani ɗaya ce cikin wannan duniyoyi. In ana ba magana mu ba yanwa, ana magana ranar mu tana cikin ƙaramar turmamuwa, to ita ma a cikin wannan turmamun ita ma ƙaramar turmamuwa ce. An ce ƙaramar turmamuwa da muke gani a nan, za ka gani ta yi ranar mu sau 1000. Ƙaramar turmamuwa, ƙaramar turmamuwa, ƙaramar shi ƙananta ta yi muka ranar mu sama sau 1000. Kuma diba abin da ka san miliyarka, miliyarka a cikin sama. Wannan wai muna ganin ɓangare ɗaya ne, ina ɓangaren mun san wa. Dan wallahi mai hankali ya girma Allah subhanahu wataala. Shi wata duk kahura ce ta ba Amurka ke magana cewa ban ta kawo wata ba Amurka ce mai ilimin turmamu, wannan ilimin abin sama. Take cewa gaskiyar magana, duk wanda ya diba ilimin, ya diba turmamu, ya diba abin da ke sama, ta ce ɗayan biyu ne, ko ya imani da Allah ko ya haukace. Ta ce kun dole duk wanda ya diba ta kaji mace dole ɗayan biyu ce, ko ka yi imani akwai Allah mahalicci ko ka haukace kurin da tuna banza da sayan banza kurin ka haukace. Dole ka sani girman Allah, abin ya wuce hankali, ya wuce lissayin banza yanwa lissayin na tsare. Dole ka san abin wannan akwai wani gwani mai imani, wannan gwanin Allah ne. Ya ce Allah shi ne ya sauƙaƙe rana da wata da turmamu, ya ce musakharatun bi amrihi, an sauƙaƙe wannan abin da umarnin Allah. Ya ce ala lahul khalq wal amr. Na Allah ya ji hankalin mu cewa to Allah shi ke da halitta wa'annan abin gaba da aka zaino halittar shi ce, kuma shi ke tasarrufi da kayan shi yanda ya so. Dan wanzu mai wannan iko ne zai ci ayi a ce ba ayi, ya ce ayi a ce ba ayi. In wani diba in wa yau diban duniya tamu dan an wani lan kaɗami maka mutum ya ce ayi, kaga misali yau Amurka sun ce ayi kaza, an taka doka, a tada jirage, a tada rigima, kun taka doka, kun taka doka ta a cikin ɗari kaza na duniya, ai ta hayaniya ba a yarda ba. Alhali ba su muku ba ruwa, ba su muku ba abinci, ba su muku ba, ba abin suka muku, ba abin suka muku na rayuwa ɗaya. Ba wani abu ɗan abu ɗaya na rayuwa wanda yau mutum ke rayuwa ɗan adam wanda wani mai ilimi ya zo ya yi shi. Ka diba damar da hagu ƙasar sama, ka ga wani abu idan ke kallo, wanne ne halittar wani wanda wani ba Allah ba? Komai ka diba, ka diba jikinka, ka diba ƙasa samanka, ko ina ka diba wani abu ne ko maganta shi a ce ai wannan abun ai ƙasa Rasha ta ƙirƙire kurin haka ba aka ya zo a duniya kurin ƙarya ce, sai dai a gama abin da Allah ya samu kaza kurin. Ka diba wani san girman Allah, ka girman Allah, ko ina ka diba idanka, ko ina ka diba ka shafa duk abin da ba wani abu ɗaya ko maganta shi ko da ƙwaya ɗaya a ce wannan wata ƙasa ce ta ilimi suka gamu, su masu ilimi ne suka ƙirƙiri ko aga abin kun gashi kun ya bullo kurin, kuma ga saba ta bullo ga wani kuma ga ya bullo kurin da ilimin wata ƙasa. A'a, sai dai a gama wata halittar Allah da kaza da kaza da kaza, ya kaza ya samu. Ya ce ai an yi da kufert ko an yi da kufert gama aka yi, aka ɗauko wannan, aka ɗauko na gama, ya ga me zai ba da shi da dace da kufert shi ilimin wannan shi ilimin kimiyya, shi ilimin kimiyya shi ne a ɗauko wannan da wannan an gama, dama Allah ya tsara an kasan ga mu za samu kaza. Shi ne kurin, ba wani abu ɗaya da wani ya halitta, duka halittar Allah ce. Amma mai wannan ikon wani ce a yi, a ce ba a yi, an ga ce za ka yi nashi a ce ka yi laihi, amma na wani mai kashi da wutsari ba abin da ya maka, wai shi ne kuma kan alfahari shi ne abin ƙwarai. Haba ɗan uwa, me za ka ce ma Allah? Allah shaida mu, Allah shaida mu.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Yace tabarakallahu rabbul alamin. Bayan duk wannan bayanai Allah ke cewa tabarakallah. Allah bayan wannan mai kada ya shirin ce tabarakallahu rabbul alamin, ya girmama.
Allah ubangijin halittu gaba ɗaya shine Rabbul Alamin, ya girmama. Sai ya kawo ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Yanzu bayan duk wannan an kiran ku cewa ku kirayi Ubangijinku, mana ku bauta ta ma Ubangijinku, ku kira Ubangijinku tadarruan wa khufyatan, cikin kaskantar da kai. Ku girma wannan an kama maka wannan zubin Allah, ka girmama Allah mai wannan ikon. Ku kira Allah cikin halin kaskantar da kai, cikin sassabta murya, alamar ladabi ga bawa, cikin nutsuwa. Ku girmama Allah wannan mahalicci. Yace innahu la yuhibbul mutadin, Allah bai san masu ƙetare doka. Wannan cikin ruwa cikin Sahih Bukhari, haka Muslim ka ruwaye. Manzala ya cikin tahiya sai sahabbai, kuma sunna ce aka hau tudu a yi tasbihi, a yi kabbara, an gango a tasbihi, suna ambata ana sama, suna daga murya. Sai ce ayyuhan nas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba inna tad'unahu sami'un qarib. Yace ya mutane, ya ce ku aje hankalinku, ku ba ku ba ku kafutar hankalinku, ku yi cikin nutsuwa. Yace wanda kuke kira, ku ba kanku wahala, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba wanda bai nan ba ne ba, zai ya daga suna ya Allah, a'a, wanda kuke kiran iya kusa, ba kurma ba ne, ba makaho, iya nan, iya ji, iya gani. Yace iya kusa da ɗayan wutar ruwa, yake cewa ya hika kusa da igiya da wayar raƙuminka, iya nan kusa da ku. Na magana jan hankali wajen kaskantar da kai wajen ambatan Allah. Maga a yau musulmi wai ya ambatan Allah iya bara, iya faɗuwa, ya bace, wai ya shiga, ya zama, ya mace, ya me, ya yi, ya fana, wai ya haukace, ya zama mahuci. Hauka ne. Wannan suna kawo ta ruwaya cewa wai manzon Allah ya ce uzkurullah ta qul munafiqun anta majnun, ko ambaci Allah har munafikai su ce kun makwata ne. Sai suka wannan mun suka suna kawo mabiya masu rawa. Amma abin mamaki, duk da ke wannan rawai baka ga shehun ya rawai. Inda addinin Allah kai kai ma kai ka sa kullun ba su tabbaci ka suna rawa kai baka yi. Amma inda gaskiya addinin Allah ne, bautar Allah ce a wannan rawan a tashi, su malaman su yi ma. Ka taba ga Shehu ya rawa? Ko dan Shehu ya rawa? Haliba? Ka taba Haliba rawa? Amma inda har addinin Allah ne kamata ya su ma sara'a. Sakada ba saraya ba? Amma ka ba sai. Kuma daman gaskiyar magana ba addinin Allah ba ne ba. Ba addinin Allah da rawa da kiɗi. Babu addinin Allah, babu rawa, babu kiɗi. Imma ana kawo wasu cikin masu kiɗi, Imam ana Abdulkadir Jilani, Allah cikin shiga wata mishi. Iya kawo cikin littafin shi cewa wa'annan masu rawa da a masallaci, cewa wajibi ga duk hukuma ta sa, ta bula su, ta hudo su a masallaci. Allah. Abdulkadir Jilani, ta Jilani, sa, an muna muka kullum muna muka labarin wannan malaman da yawa mutanen ƙwarai ne bayan Allah, sun ma Allah ibada, sun yi abin kirki. Ƴan ba su sa wai su bata, sai su bata abin. Shedan he biyu ba dai bata abin. Ma in wa Abdulkadir Jilani, Allah cikin shiga ta mishi. Iya cikin malamai wanda malaman sunna suka ma shaida, su Imamu Zahabi, su Ibn Taymiyyah, su ma Abdulkadir shaida iya cikin bayan Allah na ƙwarai. Duk abin da ake suke masu cewa suna shi ne, su suka kawo su daga baya. Shaidan yau da suke, amma shi mutumin ƙwarai ne, an mai shaida bawan Allah na ƙwarai. Na ga yan wa taƙaice ba abotar Allah da rawa da kiɗi. Cikin nutsuwa yake. Wancan ruwaya bata inganta ba. Wata ruwa hadisi ya cika hadisi da ife bata inganta ba. Kuma bayan magana inganci, shin da aka kawo maganar ka ambaci Allah har a ce muna kusa kai makuci ne, yan wa meye cikin ma'anar magana zai zo ko da wacce ya inganta. Ai yanzu ga mutum shi ɗaya iya magana, me aka ce? Kai ce makuci ne ko? Nan kenan ba a ce ba a rawa, nan ba magana rawa ko kiɗi ko a bara hwado. A magana kenan ka riƙa magana ana kana magana kai ɗaya. Shi wani ya ce kai makuci, shi da magana. A nan ce rawa, aka magana rawa nan. To sai su kawo mabiyansu wannan ruwaya da hujjar a yi rawa a tashi a faɗi. Bai cikin addinin Allah. Masu yi su tuba ga Allah. Bai cikin addinin Allah rawa da kiɗi. Ana bautar Allah cikin nutsuwa da kaskantar da kai. Ya ce Allah bai san masu ta'addanci. Nan wata ruwaya wadda ina ga Abu Dawud ya rawaito, ka Ibn Majah, ta tabbata ruwa dai. Abdullahi ibn Mughaffal, ina ga cikin malamai, cikin sahabbai, Abdullahi ibn Mughaffal ne. Sai shi dan shi iya addu'a. Allahumma inni as'aluka al-qasr al-abyad An yi min aljanna idza dakhaltuha. Allah ina roƙonka ka bani beni hori a cikin aljanna, a damar aljanna na shiga. Iya roƙon ba beni hori a damar aljanna ya shiga. Yace ya bunayya salillahu aljanna wa idbi min an-nar fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yakunu qaumun ya'taduna fi du'a wa tuhur. Yace dana, kuran ka roki Allah ya baka aljanna, kuran ka roki Allah aljanna, ka ba ruwan ga wani aljanna gida hori a ina ne a dama dole shi shigi ne. Kuran ka roki Allah ya baka aljanna, kuran sai baka da abin da kace da zai baka da abin da aljanna, sai baka da abin da kake so. Lahum fiha ma yasha'una ko wallahi ya mazid. Baka kai ka zana ma Allah ban zai baka. Yace domin na ji manzo Allah ya ba labarin cewa za a samu wasu mutane wanda suke ƙetare iyaka, suke shishigi kan lamarin addu'a da wata da tsarki, huce gona da iri kan addu'a. To wannan kana ciki me kawai ka zana ma Allah, kuma baka aljanna kurin. Sai ya ce wala tufsidu fil ard, karanta ba da salayya.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Na'am, wala tufsidu fil ard ba'da islahiha, kakku bata ƙasa bayan an gyara, bayan an zo an yi wa'azi, Allah ya koda annabawa, ba ya koda annabi, an gyara, an sa mutaka hanya. Allah ce kashe da ƴan rushe da'awa, nan kashe ne da ƴan bata da'awa, ƴan rushe da'awa. Allah ce kakku bata ƙasa bayan an gyara ta, wad'uhu khawfan wa tama'a, kuke bauta ta ma Allah cikin tsoron azabar shi da kwaɗan rahamar shi. Ɗan wannan shine mas'ala da malaman sunna ke cewa ko ta aqida da take yawo kan wasu, wai cewa wanda ya bauta ta ma Allah dan tsoron wuta da san aljanna bai bauta Allah da Allah ke so ba. Wanda ya bauta ma Allah dan san aljanna kadai ba dan azaba Allah ba bai zaba. He wanda ya bauta ma Allah ba dan tsoron wuta ba, ba dan san aljanna ba, wannan shine mai bauta Allah ta kware. In ce wannan wata ibada ce ba ibadar Allah ba. Kaga nan can Allah ya jero annabawa ya da kaf, ya ce wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu na khashi'in. Annabawa Allah ya jero masu mafi girman daraja cikin bayan shi, ya ce suna bautar mu ragaban wa rahaba, suna kwaɗan rahaman mu, suna tsoron azabar mu. Nan kuma ya ce dan nan kuma Allah umarni mana ud'uhu wad'uhu, ku kira ku bauta ta mu Allah khawfan, kuna masu tsoron azabar Allah, wa tam'an, kuna kwaɗan rahama ta Allah. Wannan shi ake bauta ta ƙwarai, wanda ya bauta ta mu Allah don tsoron azabar shi da kwaɗan rahama shi, shine mai bauta da Allah ke so. Wata aqida kun aje ta a geyi ta sa ma aqidar Qur'ani da Sunna. Yace inna rahmatullahi qaribun minal muslimin, lalle rahama ta Allah tana kusa da masu kyautatawa. Dan wannan sati da ya gabata mun karanta ruwaya wanda manzala ke ba labarin cewa ɗayan ku ba wanda aikin shi kadai zai sa shi aljanna. Sai suka ce haka ya Rasulullah, ya ce hanni illa an taka Allah bi rahmatin minhu, ko sai Allah ya libin da rahmar shi. To nan wasu suka kaka kenan aljanna kun ta mai rabo ce. A'a, ta mai nan ana maganar aikin mu kadai in za a auna girman rahama ta Allah bai isa ba, shi aikin Allah za a auna akan neman Allah bai kai ba Allah ba mutukucin aljanna. To amma masu aikin ne rahama ta Allah tana lulluɓe masu aiki na ƙwarai. Shi ne inna rahmatan lahi qaribun muslimin, rahamar Allah tana kusa da masu kyautata aiki. Ke su suke samun rahamar ta Allah ba mara aiki ba. Yace aljanna ta mai rabo ce, ta mai ba ta mai rabo ce, ta mai aiki ce. To jaza'an bima kanu ya'malun, jaza'an bima kanu ko Allah ta sakamakon masu aiki ne. Fa ni ma'ajrul amilin, Allah ta da madalla, fa ni ma'ajrul amilin, Allah ta ko madalla da ladan masu aiki. Zalika bima salaftum fi ayyamin khaliya. Ana cikin mawlata aljanna. Wannan abin da kuka aikata ne a cikin kwanakin duniya. Kidan wa aljanna Allah na ba bayi na kware masu aiki. Kaka ce ta mai rabo ce wannan magana yasa ka saba Qur'ani da Sunna. Ci gaba.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Na'am. Anan kuma Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Allah wanda ake kira a kadaita da ibada, Allah shine an ce wa huwa, can ba mun karanta Allah da siffofin Allah da aikin Allah ke ko neman Allah ko, to shi dai wannan Allah shine ke aiko da iska kahin zawwal ta ba da bushara albishin mai daɗi ga ruwa nan na zawwa. Kayan ayi ruwa ya tare suka yi iska ta kasa fi ya ce maza a je gida da gudu a laɓe dan ana tsammanin zawar ruwa. To Allah shi ke aiko da wannan iska ta baku bishara ga ruwa nan a baya, e ruwa na zawwa. Ya ce hatta iza aqalata sahaba, hatta iza aqalata sahaban, lokacin da iska ta ɗauki girgije na amana ta ɗauki kamar iska ta ɗauki girgije, Allah ya ba iska damar ɗaukan girgije. To idan ta ɗauki girgije su kunahu libaladin mai, sai mu kora wannan girgije zuwa ga wani gari inda yake mana bushashe. Na yan wannan iya karantar da mu cewa ashe lalle akwai tasiri maganar hadiri, maganar iska. Nan ka samu matsala wajen wasu wani aka ba labari a alakwal a wajen ilimin wannan an zo alimin ana ba mutane labarin iska, oxygen da hydrogen da wane ne aka gamu sai aka samu wannan mulkin na ruwa, aka samu wane ne. To za kenan kun ce Allah shi, Allah shi ce shi ke ruwa daga sama, ka ce an gama mulkin da wane ne da oxygen wane ne, ka hurta har ka hurta mutum. To shi yan uwa maganar da ake na haɗa iskokin da a samu wannan iska nau'i a gama a samu abun mulkin kiro abun ruwa, iska ta wace ce? Wa oxygen kin? Waye waccan kin? Zotkin waye su? Allah ya kan shi. Yanzu duk na ce maka misali da za a yi mutum an gama mani namiji, yanzu misali mutum adam an same mu ya ce amma labar an samu mutum daga namiji da mace, mani namiji da mace aka gama kai shi kenan matsala ce? Waye mun ba Allah bai kan shi kenan kakka tsara kan duk ɗaya ne. Wannan kuma an baka labari ga yadda ake samun hadiri, waye hadirin, waye iskal, waye iskokin, waye haɗa su, waye ba iska ɗauka. Ai dole aikin Allah ne. Allah shi iskokin shi ya da kayi shi. Ko ka samu nan Allah ba wani abu ɗaya na wani abin na Allah ne. Kun da mun diba mun gano ashe za a yi ruwa kaza aka yi kuɗin shi ne wa ba mai cewa wani ne ko wani duniya ta yi ko wani ilimi ya yi, abin da Allah ne ya yi. Ya gama iskokin shi ya haɗa hadirin ruwa suka mu aka samu ruwan, kuma ya tsara wannan ruwan raka shi ake, iska take ɗaukar ruwa. Kuma imani akwai mala'iku masu tahiya suna raba hadiri. Akwai ruwa ingantatta Bukhari ko Muslim, manzo ke ban labarin cewa wata rana wani bawan Allah iya cikin daji, sai ya ji a cikin hadiri ya taso, ya ji ya ce a shayar da gonar wane, sai a shayar da gonar wane, iya ji a cikin hadiri, a shayar da gonar wane. Mamaki ya kama shi cikin Bukhari ko Muslim. Ya ce sai iya tahiya iya tahiya sai iske wata gona wani mutum a ciki, ita gonar ita kaɗai ake maruwa, ita kaɗai ba duka kewayen gaba da ba inda aka waita shi. Kuma a hadiri ya ji an ce a shayar da gonar wane kuran, ce wallahi wannan gonar ita kaɗai sai iske amma ruwa, ruwa iya ta gudu a cikinta, amma kewaye ko ina ba inda aka yi ruwa. Wannan ruwa ta inganta. Sai yake can bawan Allah lahiya, me aka yi, waye kai, me sai ka tambayi labari na? A ce na wanka da ni wai. Ya ce a ya matsa mashi, ce abin da na ji gaskiya wani abu na ji. Ya ce ina tahiya kayan in zo nan, na ji an ce a shayar da gonan wane, kuma zaka ce min kai ne wane, an kama sunan shi. Bawan Allah mai sirrinka? Ya ce a ni me nake kuwa? A akwai wani abu. Me kake da kwale? Ce a ni da abin da sani dai ina yi wannan gona tawa, wannan garka tawa, ina aikata ta, in na ƙare ina raba ta gida uku. Kashi ɗaya in ajiye saboda noma na gaba, kashi ɗaya in ajiye saboda iyalaina, kashi ɗaya in raba talakawa. Haka kirba kan shi. Ɗaya Saboda iri na gaba, ɗaya saboda iyalan shi, ɗaya kuma ya raba ma Allah, ya raba ma bayan Allah. Yanzu baka iya yi da albashinka? Baka yi, kana yi, ana yi. Ka samu albashinka, a ka so shinkafa da dawa ko da aran maji da gishiri ka ajiye, duka da abin shekara ko a mota guda ka ajiye, kana yi wallahi. Ka ajiye saura, ka ajiye saboda wata abin maganin sauransu, saura ka raba, baka yi, kana yi raba. Eh, ka wuce kuɗin haya, ka wuce kuɗin abinci, ka wuce ɗan riƙe saura na an kada magani, saura ka raba, kana yi. Mutane su ce ka ba ana iya yi, wallahi mutane ba iya yi, ka jarraba ma. Kuma kamun kanka kawa, kanka kawa shine naka, wannan shine naka da ita shine naka. Kuma kana yi wallahi, kana iya yi. Da abin da ka samu kana iya raba gida uku in kana so, kana gida kai ma kai kana iya yi. Kina ta kace wani bawan Allah ka kenan diba girman lamarin shi har ta kai a mai ruwa na musamman, wani bawan Allah a mai ruwa na musamman. Haka nan akwai mala'iku masu raba hadiri. Yace wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, shine Allah ke asko da aiko da iska ta ba da bushara kahin zawar rahama Allah ta ruwa, hatta idza qallata sahaban, har lokacin da wannan hadiri iska mana girgije ya doki iska kenan ta doki girgije sama, suqunahu sai mu kora wannan hadiri li baladin
Sahaban thiqalan.
Sahaban siqalan ba iska ta ɗauki hadiri siqalan mana mai yauni kenan, mai kenan girgije mai ruwa, shi siqalan hadiri mai ruwa ta ɗauke shi, kuma suqunahu sai mu kora wannan hadiri li baladin zuwa wani gari matacce wanda ba ruwa. Allah ce fa anzalna bihi ma, sai mu sabkar da wannan girgije da aka tada da wannan iska ta kora, sai a zubo da ruwa a cikin ƙasar da da ta bushe. Allah ce sai mu sabkar da ruwa daga wannan girgije, fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sai mu huddo daga wannan ruwa za mu huddo da dukkan wani nau'in tsiro. Ruwan guda ne, amma dukkan nau'in kayan gona, wake ne, shinkawa ce, dawa ce, masara ce, gurji ne, mine ne, daga wannan ruwan ɗaya Allah zai fito da komai gaba ɗaya. Yusqa bi ma'in wahid, Allah ce daga ruwa ɗaya za a huddo duk wannan nau'in kayan ɗanɗano, kamar daban, ɗanɗanon daban, komai daban, amma daga ruwa guda ne. Na a ce Allah ce akwai aya ta Allah, duk wannan irin nau'in iri nawa nawa duka ruwan guda ne, za a samu duk wannan irin gaba ɗaya. Ya ce fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sai mu tsiro mu huddo daga wannan ruwan, sai mu huddo da dukkan kayan gona, ɗiyan itace tamci. To bayan dukkan wannan bayani da mu ake mutane, Allah ce kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. An ba mu wannan labari muna kallo, an yi ruwa, an yi tsiro, tsanwa shar, abin sha'awa, ƙasa ta bushe, ta kuma fara, iska tana kaɗawa, wuri bushashe za a sabkar da ruwa. Yan wanda ya san daji, kasan wajen ciyawa, gasa ya ce, jiga ce, wane ne duka, yau inda za ka je babu ko ɗaya, babu ko ɗaya, babu iccen, ba komi, iska na kaɗawa. Amma za a yi ruwa kwana ɗaya, biyu, uku, idan ka zagaya ya ka isko gasiya, ka isko tawasa, ka isko jiga, ka isko komi, gasi nan kamar na bara. Inda za ka ɗauki hoton na bara da na bana iri ɗaya. To nan Allah ka ji hankalinmu, yanda kuka ga wannan tsiro ƙasa ta bushe, a yi shibka, tsiro ya huto iri-iri, kowane kamar yadda yake, ya ce haka kuma za a huddo ku bayan mutuwa. Kadhalika tukhrajun, haka za a huddo ku. Allah shi wannan shi ke jan hankali ne, kadhalika nukhrijul mauta, yadda muke huto da wannan tsiron na tsiro haka, haka za mu huddo da matattu bayan lokaci. Ruwa su inganta. Annabi ba labarin cewa idan duniya kowa mai mutuwa ya mutu, komai ya kare, ba mai motsi a duniya, komai ya kare. Allah ce za a yi ruwa kwana 40. Wannan ruwa kamar zaman shine zai barbari dukkan wani jinsi da aka binne a saman ƙasa. Kowane mutum ɗan adam iya da halitta wadda daga nan dukkan sirrin shi yake. Mu suka ce a tura ADN ko? ADN kin kowa ADN halitta ce wanda Allah ma dukkan wani ADN ba magana mutum ba, hatta da gasiya da yakuwa da gurji da hatsi suna da ADN wa. Ka san Allah mahalicin guda ne, Rabbul Alamin. In wa hikimin Allah idan ka ɗauko ma ADN na gurji na yakuwa na menene, ka ɗauko ne mutum zaka kusa abin gas duk kowa ga nashi. Ko Kowane idan ka zai kalla, idan ka zai kalla na'ura, kowane ya da ADN kin shi. A nan wannan abin mai ADN, a nan sirrin abin yake. Da wannan ADN kin naka duk yanda kake kamar duniya, wallahi inda za a ɗauko a ɗauki wata abin da canza. ‘Yan uwa, kullum mutum ya ilimi zai san Allah. Ko ilimin wanda kake na turanci, duk mai ilimin cikakke sai gane girman Allah. Wannan ADN cewa idan kenan aka yi ruwa, da manzo annabi ke ba labarin dukkan jikin ɗan adam ƙasa ta ci, banda azamin janab, azamin janab, azamin janab. Wannan kashi Allah ce dukkan mutum komi ƙasa za ta ci banda wannan. Wannan ya tabbata, wannan shine ADN da ake ba labari, shine ƙasa ba ta ci. An ce yau inda za a yi gobara, ba magana ba wai ƙasa ta ci ko a yi gobara ka zama toka, ka zama toka, inda za a shekara 1000. Amma wannan ina magana wai a wajen marasa imanin mu, a wajen tura marasa imani da Allah lahira sun yi imani idan mutum za a ƙona shi ya zama toka a shekarar 1000, in an zo inda a ƙona shi za a samu ADN kin shi, za a samu wani halitta ta ADN tana nan mata mutuwa, ita wuta mata ƙona ta, wuta gobara ba ta ƙona ADN. Wani abu ne wa ilmiyan, a ilimin ɗan adam kafirin ma san da haka. ADN wuta kuma da malamin labari shine annabi ya ce daga shi za a tada kowa. Kin duk inda kake a saman ƙasa aka yi wannan ruwan, Allah zai wannan ruwan zai tsuro, za a barbare ƙasa da duk wani wanda Allah halitta a saman ƙasa sai ya tashi. Da mu da mun kayan su gano haka, da mun imani, mu da mun imani akwai wani abun sunan su gano daga baya, mu da mun je mu da mun yarda mu ko da ba gano yanzu, ko ba gano mu da mun yarda, ko ba gano ba yanzu, mu da mun imani da haka za a yi. To sun yanzu ne wasu mutu sun ta wuta, sun ce ya za a yi a idza kunna zama rufatan, ya za mun zama ƙasa, mun zama kashi, mu a tado mu, suka mutu ko suka mutu suka wuce mu Allah akan wannan aqida. Mamakin ya za a yi kace bayan mun zama ƙasa mun zama kashi a ce a tado mu sabuwar halitta. Suke mamaki, suka kafirce mu Allah, suka musu ta wuta. Suka ga ko to he yanzu gaba ɗiyansu sai suka gano ashe abin nan yana yiwuwa, su kuma mutum sun ta wuta ba a ba da ma a koma gyara, sun ta wuta kai tsaye. Allah kiyaye. Daga kullum idan Allah ya ce kaza kun ka yarda kula, ka gano ba gano ba, kullum kai imani haka Allah ya ce, ko da ban gano ba iya gaba zan gano, kuma dole na gano. Hikima Allah ta ganin ka, hikima Allah ka bai ka gano abada. Kullum ka da abin Allah ya ce kullum. Kenan wannan shine Allah ya ce yanda aka tsiro da tsiro daga cikin ƙasa bayan ta bushe, kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Haka za mu huddo da matattu bayan mutuwa. An ga muku wannan labarin ne don ku zamanto masu hankalta, ku yi tunani, ku gano girman Allah subhanahu wataala. Allah ce gaba.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Na'am. Nan Allah subhanahu wataala ke cewa wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi. Gari wanda yake kyakkyawa, ma'ana ƙasa kyakkyawa, tana huddo da tsiranta, yakhruju nabatuhu, tana huddo da tsiranta, ko ana huddo da tsiran ƙasa kyakkyawa da uzinin Ubangiji. Wallazi khabusa, ƙasa mummuna, la yakhruju illa nakidan, ba ta huddo da tsiro cikin sauƙi, sai dan kaɗan. Wannan Imam Ibn Kathir ke cewa a nan Allah subhanahu wataala iya buga misali ne na mutanen ƙwarai da mutanen banza. Ya karuwa da Imam Bukhari ya ruwato, Muslim ya ruwato. Manzala ke cewa a nan annabi ya ba da misalin irin sabkar Alqur'ani ya da mutane gida uku. Manzala ya ba da misalin mutane gida uku ne. Ga na ruwaya take ya ce mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-ilm wal huda kamathal ghaythin al-kathir asaba aradan fakanat minha naqiyatun qabilat al-ma' فأنبتت القلع والعشب كثير وكانت منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا وأصاب منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلا فذلك مثل ما من فقه في الدين الله ونفعه ما بعثنا الله به فعلم وعمل Wa masal man lam yarfa bi dhalika ra'san wa lam yaqbal hudallah allazi ursiltu bihi. Ma'ana dai ruwayar mun zaka ba labarin cewa misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na ilimi kenan na alqur'ani da shiriya, ya ce misalin shi kaman gilgije ne, ruwa ne aka sabkar a wata ƙasa kala uku. Wannan ƙasa akwai ɓangare guda, wata ruwa ce ta'ifatan ta'iba, wata ɓangaren ƙasa mai Jigawa mai albarka, wanda ya amshi ruwa, ya hudo da tsiro, ya an yi ban ruwa, ya ba da tsiro daga cikin shi. Ɓangare ɗaya kenan. Ya ce ɓangare guda na ƙasar shi bai hudo da tsiro, amma iya riƙe ruwa. Wannan ruwan da ya riƙe za a zo a ɗauka a shayar da dabbobi, a je a yi ban ruwa a wata ƙasa daban. Wani ɓangaren shi bai riƙe ruwa kuma balle bai tsaro, bai huɗu da tsiro an haka mishi ruwan, kuma bai riƙe ruwa balle a zo a yi amfani da shi. Ita ne misali aka buga misalin wanda ya yi imani, ya yi ilimi na addini, ya yi aiki da shi, shi ma ya karantas. Shi misalin ɓangaren ƙasa mai albarka, ta riƙe ruwa, ta huɗu tsiro, an amfani da ita. Ya ce na biyu wanda shi kuma iya riƙe ruwa, wanda kuma bai huɗu tsiro, amma za a zo a yi amfani. Ya wasa mu cikin mutane nau'in wayo ga mutane, wani kun shi gurin shi kurin a ce ya ilimi, ya harce Qur'ani, hadisi dubu kaza a kan shi, shahada kaza a kan shi, kurin gurin shi kenan. Kaga zai zo ya karantar da ku, ya muku wa'azi, ya baka ilimi, kai ka ɗauki ilimi ka yi aiki, ka nemi yarda Allah, ka yi aikin Allah, ka samu aljanna. Shi wa ba abin da ya amfani da shi, amma ilimi ga ilimi a wajen shi an ɗauka an amfani an yi aiki. Akwai mutane wanda da yawa kansu, akwai malamai haka masu ilimi da yawa, su kurin gurin su ilimin kenan ba aiki ba. To kai za ka ɗauko sa karanta a amfana. Amma haka manzo ke ban labarin ba gobe kiyama cikin wasu har huɗu a gidan wuta da malami mai ilimi mai aiki mai karantarwa amma bai dan Allah ba. Ire-iren wannan kenan wanda ya ilimin amma shi bai amfana da komai ba, bai aiki da ilimin ba. To amma wasu sun amfana. Shine ɓangaren ƙasa mai riƙe ruwa ba ta huɗu tsiro, amma za a ɗauka a amfana da abin da ke cikinta. Duk da ɗan dama dama da ta uku, ita ta kuma ta uku kashi na uku ba ta riƙe ruwa balle ta tsiro. Ta wani misalin wanda shi ilimin daman ba ruwan shi bai ɗauka ba, balle ya aiki balle ya karantas. To shi ne kidan misalin da Allah ya bugawa mutane, kidan mutane haka suke. Akwai mutum na ƙwarai wanda yake amfanuwa ya yi hudda a samu aikin alkhairi tare da shi, kuma akwai mutumin banza duk abin na zamani na karantarwa, duk wa'azin da zai ji bai mai amfanin komi. Shi ne magana cewa wal baladu tayyib yakhruju nabatu bi idhni rabbi, ƙasa kyakkyawa tana huɗu da tsiranta da izinin Ubangiji. Wanda zai khabus la yakhruju illa nakida, kuma mummunan ƙasa mummunan wuri bai hudo da tsiro sai da kyal ke dan kadan babu albarka wurin. Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah ce inda kaga haka haka muke ba kawo misali, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo ayoyi daban-daban dan a jawo hankalinku. Allah ce iya haka dan mutane masu godiya da ni'imar Allah. Allah sa mu cikin masu godiya. Wannan ga lokaci ya kai wata mutane insha Allah. Allah taimake biya dukkan bukatun alkhairi. Allah tabbatar mu akan imani. Allah biya bukatun alkhairi gaba ɗaya. Masu buƙata duka Allah biya bukatunsu, masu neman addu'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا